Qatla akhihi, kashe ɗan uwansa. Fa qatalahu, labari ya ƙare. Fa qatalahu, kawai sai kashe shi. Daga ran shi da ya raya mai, shikenan, ba a ce maka to sai ya samu igiya, sai ya mamaye shi ta baya, ya dirka mai sanda. A fa qatalahu, sai ya kashe shi. Eh, na mamaye shi. Eh, ga malam na bamu labari. Malam ya ce mamaye shi. Allah ya gafarta malam. Ka san ma da ci ne, ina jin ai wasu sababbin ayoyi ne. Ka san akwai wani lokaci da muka tafi wa'azi cinkai, lokacin da Malam Yusuf mai risala da Malam Haya masu suka, malam ya tura mu, ni ɗan rakiya ne. To muna hanyar dawowa, sai aka turo karatun malam mai risala a group. To wanda zai rubuta sunan sura, sai ya rubuta suratun tun, ka gane suratun, kaga akwai n, sai gaba ya sa Isa. Sai na ce mai, a'a, ala ga mata malam, dama akwai suratu Isa ne? Sai ya ce eh, sai dai in yau ta sauka. Na ce eh, ku ga sha ka fasara ta. Sai na bashi waya na, ya duba haka, sai ya ce a'a, mai rubutun ne bai daidai ba, suratun Nisa'i ne. To maimakon ya zama da sura din daban, nunun na Nisa'i din daban, suna tare can, sai ya sa suratun a nan, sai nan kuma ya sa Isa. Sai na ce to kaga ko daga saukan ta ga sha ka fassara ta. To shine wannan. Yanzu a rama kaga yana ba mu bayani. Fa dawwa'at lahu, sai ta raya masa a gare shi, nafsuhu, ransa, qatla akhihi. Kaga duk da ya ce mishi fa in ya kashe shi zai tafi wuta, sai ya ce a to sai me, wuta ni kadai ne zai shiga kawai. Fa qatalahu, kawai sai ya kashe shi. Kaji daga yin wannan, fa asbaha, sai ya waye gari, min al khasirin, yana daga cikin masu hasara. Domin da su nawa ne? Su biyu ne. In taso musu aka yi, ya za su yi? To yanzu kuma sai ka kashe ɗayan, ya kenan? Shi yasa kar ka kuskura in kana da ɗan uwa, ba sai ɗan uwa na jini ba, duk inda kuke, kar ku kuskura ku rabe kanku. Da ku rabe kanku kun lalace. Ka gane? Da ku rabe kanku, ka ce ai kai kuna tafiya daban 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 daban, sai ya zama a'a, kai ba ruwanka da wani, ƙoƙari kake ka ga bayan wani, to ka lalace. Domin ai kaman cycle ne, da zaran ɗaya ya fita, saura misali mutum uku, aka sake cire ɗaya, saura mai ku biyu. To bayan za ku ci kanku ba kenan? Tunda ya ƙarshe kowa yana so a zama a ce shi ne shi kaɗai. To amma kuka tsaya ku kuna da yawa ɗin nan, to za ku taimaki kanku, kuma ba mai iya far muku. Hausawa ma sun ce ku zame tsintsiya inda igiya ba, amma ita wannan tsintsiyar namu ta yanzu, Allah ya kiyaye. Fa tawwa'at lahu nafsuhu, so now his soul prompted to him qatla akihi, killing his brother. Fa qatalahu instantly, he now killed him. Fa asbaha min al-khasirin, he now turned among the losers. Fa asbaha min al-khasirin, he now become among the losers. Fa ba'asa Allah.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
Fa asbaha.
فأصبح من النادمين.
Kaga sharrin ba ya kashe, kuma yanzu labari ya kare, gashi ya koma nadama. Haka nan kana nan kawai sai shi ya ce naushe shi, kanin ubanka ne, da kai shege, whip, sai ka bige shi. Da ya faɗi kuma shikenan, sai ka kasa guduwa ɗin ma. Zaka ga wasu ma da suka ci amana suka tura a kashe, sai ka ji an ce maka washe gari an zo, sai ka ji yana ihu, ni wallahi ban ce su kashe shi ba. To azal ya kama shi. Fa asbaha minan nadimin kenan. Sai ga ko mutum ya waye gari kuma yana nadama. Shi yasa Allah ya tsare mu da aikin dan da na sani. Me kace mene?
Wanda ya sa hidin ai ya tafi ya bashi.
In wancan kenan, kaje suratul Mujadala kenan. Ka san da ya kawo su filin yaƙi, sai ya ce to inni akhafu laha, kuma ka san ƙarya yake yi. Sai da ya kawo su filin daga, ya ga an yi fito na fito tukuna, sai ce to kaga daga nan, to ni inni ara ma la tarawna. Yace ni yanzu ina ganin abin da ba ka gani. Da can baka gani din ka kawo su, ba ya fi su sanin Allah ba? Ai shaidan ya fi ka sanin Allah, amma sai ya ziga su ya kawo su, saboda ai yayi alƙawari, wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum, ko ba haka ba? To saboda haka ai ya san Allah ya turo su ya kawo su wurin. Amma sai da aka zo filin daga, ga arna ne yanzu su 100,000, musulmai 20,000. A cikin kuma 20,000 din akwai wanda suka rako musulman, dama ba masu imani bane. To shedan ne ya kawo su, suna zuwa yana gani yace a to tsakani da Allah, eh, na kasa alaƙi bai, yace a to ni kamar ka gani nayi nan.
Shine ainihin mutanen can na jiya na Annabi Musa da suka ce inna hahuna qa'iduna. To shi shedan a'a, shi riba sai sa shi inna hahuna raji'una ne, shi ba ma wannan ba, shi baya sa ya koma bin shi. Fa ba'asallahu, sai Allah ya tada guraban, wani hankaka, yabhasu fil ardi, yana tono a cikin ƙasa. Malamai suka iya ƙoƙarin su, suka ce su ma hankakan ɗaya ya kashe ɗaya ne. Eh, saboda abin kasan kaset ne, kwaikwayo ne. Liyuriyahu, Allah ya tada wancan hankaka ne dan ya gwada wa shi wannan kaifa yuwari sau'ata akhihi, ya zai rufe munin ɗan uwansa. Ka ji dalilin da yasa ake binne gawa, saboda muni ne. To in an baka zaka yi miya da shi ne? To ya zaka yi? To sai ga wani ya naɗe ɗan kwali, ya sa wandan ƙanin shi, ya sa ma gemu lalle, sai fara tambayan ku, to idan an mutu ina aka ce abin ne gawa? Ka bar shi a gidanka, ka sa shi a silin ɗin gidanka ka ajiye, tunda kai baka sa za ka yi da shi ba. Sau'ata akhihi, munin ɗan uwansa. Ka ji gawa muni ne, shi yasa ma kafin a kai shi, saboda muni ne, sai a yi mai, sai a rufe shi. Ai shi yasa ake lulluɓe shi, tunda muni ne. Domin yanzu akwai wanda in ya mutu ba za ka iya mai kallo biyu ba. Shi yasa to sai a rufe shi. Sai Allah ya ce kaifa yuwari sau'ata akhi, don ya gada mishi yaya zai rufe munin dan uwansa. Qala zalimu, wancan azalimi da ya kashe ɗan uwansa sai ya ce ya wailata, sai ya ce ya kai tona, a ajastu, ya ce yanzu kuma na gaza, an akuna misla hadal gurabi, in daura kasancewa kamar wannan hankaka, fa uwariya, in sai in daura suturta rufe sau'ata akhi, munin ɗan uwana. Kaji kuma yanzu ya yarda dan uwan shi ne. Fa asbaha, take sai waye gari, minan nadimina, daga cikin masu nadama. Domin yanzu dai in ya koma bai da abin da zai ce. Kuma kaga a wannan kissa da ƙasa ba ta shanye jini, a sorry, da ƙasa shanye jini take yi. Amma da aka zo shi wannan ya kashe ɗan uwan shi, sai Allah ya tambaye shi ya ce, a ina ɗan uwanka yake? Sai ya ce a la'adari, ya ce ni ba sani ba, ma kunta alai raqiban, ba kai ne kake kula da shi ba? Sai ya ce to inna dama akhika la yunadini fil ardi, ya ce jinin ɗan uwanka yana kira na a cikin ƙasa. Sai ya ce to idan ka ce ni na kashe shi, ina jinin shi? In ji shi wancan kahirin kenan. To daga nan tunda Allah ya ga yayi dabara ana jini na shanyewa, sai ya ce to daga yanzu jini ta daina shanyewa a waje fa, ba a nan ba. Idan ka je waje zaka ga wannan tarihi, zaka gan shi. Saboda ai a'a, ai ayan manya ne, ba wannan ne da ake cewa an haddace izu 60 ba, ita ayan tana wajen 60 ne. Ba akwai dan gaba da Fatiha ba ko babu? Dan shege mai ake kiran shi? To ita ma wannan labarin dan gaba da 60 ne. Eh, ba ta cikin 60, amma da ka wuce 60 to zaka riske ta. Eh, to daga nan sai Allah ya canza shawara, tunda dai yanzu jinin ƙasa ya shanye, kaga yayi kisa ba shaida kenan. To saboda haka daga nan sai Allah ya ce a to shi yasa ka duba yanzu ai ko lai kai jinin, in ka tai ka dawo zaka gan shi a wurin. To dalilin kenan. Eh, amma yana gaba da 60 fa, ba a cikin 60 yake ba. Yawwa. Fa ba'asallahu. So now God has sent a raven or a crow, yabhasu fil ardi, it is scratching on the ground, liyuriyahu, so that it should show him kaifa yuwari sawata akhi, how he will bury his baba. Iska na jansu, bismillah. Allah saka da alheri. Wanda suke aiko sarka, Allah ya saka muku da alheri. Wanda mu ma muke zaune a nan, Allah kuma ka biya mu, Allah kuma ka sa mu gama lafiya, Allah ka yi mana arziki duniya da lahira. Liyuriyahu, so that it will show him kaifa yuwari sawata akhihi, how he will bury the corpse of his brother, the dead body of his brother. Qala, the wicked person who killed his brother said, Ya wailata, he said, woe to me, shame to me. A'ajaztu, he said that, oh, I'm now become a weak person. An akuna mithla hadha al-gurabi. Now I will become like this crow or this raven. For uwariya sawata akhi, so that I will bury the corpse of my brother. Fa asbaha, he now became minan nadimina, from those who that are regretful. He now become remorseful. He is now regretting what he did. Min ajli zalika.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس.
الناس جميعا ومن أحييها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Allah ya biya, Allah ya saka da alheri. Allah ya ce min ajli zalika, sababiyan haka ɗin nan da aka yi, katabna ala bani Isra'ila, sai muka farlanta akan 'ya'yan Isra'ila, annahu, cewa lalle shi, man qatala nafsan, duk wanda ya ɗora kashe wata rai, bi gairi nafsin, ita ran ba wai ta kashe wani ba ne, haka kawai kaga daga cewa kuna lungu ne, kamar yadda aka yi wa masu Qur'ani na da, da an zo sai a ce masu tatsini ne kawai, da an same su sai a bige. Akwai wani wanda ka sha da yaban labari, ya ce a unguwansu dattijan ke gaya mai, ya ce mishi a makabarta ya haɗu da masu Qur'ani irin nan ɗin nan guda biyu, ana faɗa mai tatsini ɗin nan, kawai su biyun nan a wurin ya murƙushe su, ya kashe su, ya tafi shi. Ka san ka sha da baya, ya ce to shi tun daga ne ya tsani mutum, ya ce kuma ya daina gaisawa da shi. Domin ka kaddara ma ba masu Qur'ani ba ne, ka kaddara Kiristoci ne, hukunci a hannunka yake? Wa ya ɗora maka kai kisa? Ai ko faɗa ake, hukunci yana hannun waye ne? Ba gwamnati ba ne? Kuma in lokacin da suke faɗa da mutanen gari suke faɗa ko da gwamnati? To kai me naka? Kai hukuma ne? Saboda haka duk wannan zalunci ne. Ba ruwanka, ko Kirista ne ba ɗora maka ka kashe shi ba. Amma kuma ba a ce in an zo ka shiga ka ce wai inni akhafu la rabbal alamin ba. Ina sake tuna ma, duk wanda ya yo kanka fa mastaqamu lakum. Saboda haka ko rashin mutunci ya miƙo ma, kai ma ka miƙe. Famani itada alaikum, wanda ya daura ƙetare iyaka akan ku, fa'atadu alaihi bi mithli ma atada. Sai Allah ya ce wata qullaha, idan ya ma mari ɗaya mai kyau, kai ma ka dage ka mai, kaka mai biyu. Amma kuma daga nan ka dunkula hannunka, yana yoyin yunkuri sai ka ƙara mai. Eh, ai kar ka ɗauki reni. Eh, wannan lahu khairul lisabirin ne ai. Eh, ga masu haƙuri ne. Shi yasa da Allah ya zo bai ce lahu khairul lil mu'minina ba, sai ce lisabirina, domin an sa akwai wanda a nan yake. Eh, kuma wannan ma ba duka ba ne, ai haƙuri ma mal Allah ga malam. Eh eh, a'a, ai ba a ko ina ba. Qataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim. Eh, suna nan daban-daban. Amma yanzu misali, ni yanzu kamar ni, sai in shigo masallaci, sai in riski wani yana zagin malam, sai in ce ai Allah lahu khairul lisabirina. Ai ni yanzu kana iya zagi nan ce ba damuwa, ko ba haka ba? Kuma yanzu da muke karatu, ba lallai a ce nan kowa mai imani ba ne. Wani yana iya cewa shi ce ƙarya kake yi, sai in ce to ba damuwa, ai ma'ana baka je ka, ko ba haka ba? Ko ai ba ni zan ɗauki mataki ba. Amma yanzu sai in samu in riski wani kuma ni gashi yana zagin mahaifina, sai in ce a ai lahu khairul lisabirina baba. Eh, to ka gani, ai akwai matakin da in an kai dole za ku miƙe tsaye ne. Ka gani, shine maganar da ake yi. Amma dama ba wai ai kowanne ne aka yi ma. Akwai wanda ma an aka yi ma kana kallon shi aka ce ka dala rabu da shi, mahaukaci ne.
Kayan ka ƙyale shi ba a cikin su ma na
Na zo na yi kaza kuma ba abin da ya faru, kaga gobe wani me zai zo. Akwai wani lokaci da a nan, a saurara, akwai wani lokaci da a nan Malam Alhassan babana, Allah Malam Alhassan Lami da shi ke tafsir, sai aka kama ƙuran takalmi nan, Malam Biliya su suka jibge shi da kyau. Washe gari da ya zo tafsir sai ya ce to jiya dukan nan da aka yi ma ɓarawon nan, ya ce ya yi yawa, idan an kama shi nan gaba mai irin mari uku ko huɗu sai a sake shi ya wuce. Na ce to kaga ai gobe ya dawo. Amma yanzu da aka mai fata-fata, ko da dai ba a yanke mai hannu ba, ai kaga ba zai dawo, zai ce to masallacin da ba su hankali, ko ba haka ba? To akwai abin da mataki ne ba za ku karɓi reni ba. Domin misali yanzu ai akwai lokacin da za ku yi haƙuri in ba ku da yawa. Kuma yanzu abin da suke gadara da shi ne kuma kuna da shi. Idan ƙara ne za ku kai ma hukuma, kuna da shi, kuna da 'yan sanda, kuna da sojoji. Saboda haka ba za ku yi kwance kuma a yi ta wulaƙanta ku ba. Wannan ya wuce. Amma lokacin da ba ku da yawa, dole ku riƙa haƙuri, kuna wucewa ana nuna ku da baki. Ba na malai ce suna wucewa da an wuce a sun wuce a mashin sai a ce ga su can ba. Amma ko haka nan, to da haƙurin shi irin na Malam Alhassan ne da ba su kawo nan ba. Kar ka ce wasa. Ai dole shi yasa sai Allah ya haɗa guda biyu, ga wuta, ga wuta, ga ruwa.
Saboda haka idan an zo, idan shi ruwan aka samu, to sai a tafi sannu. Idan kuma wutan aka samu, sai kunna gas, ya ce to bari ka gani. Domin ka san shi malam zai na ya ce ma a ajiye wa'azin, bari in ci ubanka, ai ta kare. To shi yasa ai sai a zo sai a ce ai dan gungu mahaukaci ne. Ai dalilin da yasa aka kawo nan kenan, domin ba kowa ne zaka sake mishi ba. In ka kuskura kana ɗaukar reni, ba za ka zauna lafiya ba. Amma dai a riƙa haƙuri sadda sadda, haƙurin daidai mataki. Amma idan ka ga haƙurin zai wuce limit, to ka miƙe tsaye. Yawwa, min ajli zalika, sababiyan haka, katabana, sai muka farlanta, ala bani Isra'ila, akan ƴaƴan Isra'ila, annahu, cewa lalle shi, man qatala nafsan, duk wanda ya ɗora kashe rai, bighairi nafsin, ba tare da wata rai ba, aw fasadin fil ardi, ko yayi barna a cikin ƙasa. Wani irin barna? Wani irin barna? Yawwa, yanzu wa'innan ƴan iskan yaran da ake da su da iyayensu sun haife su, ba san ya za su yi da su ba, akan wayan 100,000 ya falle ma wuƙa, ya soka ma, ya karɓi wayanka. To aw fasadin fil ardi kenan. Faka annama, to shi kaga kamar wannan, kaman qatalan nasa jami'a ne, kaman ya kashe mutane ne gabaki ɗaya. Domin wanda ya iya kashe mutum ɗaya ya samu wani abu, inda zai samu mutum biyu kuma ya ga cewa zai samu abin da yake so, to zai iya kashe su ya ɗauka. Kuma ka ɗauki misali, ya kashe mutum ɗaya, wuya nawa ke ɗauke akan wannan mutum ɗayan da ya kashe? Ya sani? Hala yana da yara takwas, mata biyu, yana da uwa da uba. To shi dama duk shi ke ɗauke da nauyinsu kaf, sai ya kashe shi. Mutum nawa ya kashe yanzu? Kaga ya kashe mutum 10. To faka annama qatalan nasa wa man ahayaha, amma kuma wanda ya raya ta, faka annama ahayan nasa jami'a, wanda ya ƙyale ta kenan fa, domin baka isa ka raya ba. Idan ka zo kai saving rayuwar wani, to kaman ka ceci kowa da kowa ne. Misali, gani kai cewa ai wuta ya kama a wani wuri, sai kai yunkuri, kai ƙoƙari ka kashe wutar, to kaga ka yi taimako. Domin da wannan wutan da ya kama, ina zai fara ci? Ɗaki. Daga ɗaki sai me? Sai flat misali, ko kuma sai gidan. Daga gidan ba sai me? Sai makota. To sai ka kashe wutan tun kafin ya ci ɗakin, ya kai? To faka annama ahyan nasa jami'a, kaman yayi saving ɗin mutane ne gabaki ɗaya. Walaƙad, kuma haƙiƙa, ja'atuhum, ta zo musu, rusuluna, manzanninmu, amma fa bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu. Thumma, sannan can, inna kathiran minhum, mafi yawan su daga cikin su, su wa'innan bani Isra'ila, ba'ada zalika, bayan zuwan manzannin, fil ardi, a cikin ƙasa, la musrifuna, su mabarnata ne. Allah ya ce min ajli da Allah karanta aya na gaba ya haƙuri.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Sorry, I needed to take a breath. Min ajli zalika, on account of his deed. Min ajli zalika, due to what he did. Katabna ala bani Isra'ila. We now write it on the children of Israel. We now make it a decree. We now declare it to become a law. Annahu man qatala nafsan. Verily, anyone who kills a life, aw fasadin fil ardi, or he excess on earth, that means he kills several people. Faka'annama qatala an-nasa jami'a. It is like he killed everyone on earth. It is like he killed every mankind. Wa man ahyaha, and he who saved a life, faka'annama ahya an-nasa jami'a. It is like he saved all souls, all mankind. Walaqad, and surely, ja'atuhum rusuluna, it has come to them our messengers, bil bayyinati, with clear proof. Thumma inna kathiran minhum, surely them, thumma inna kathiran minhum, verily many of them, ba'da dhalika, after this decree, fil ardi, on earth, lamusrifuna, they are excessive, they are now wicked people, they are now exceeding our own law. Inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah, lalle sakamakon waɗanda suke yaƙan addinin Allah, wa rasulahu, da manzon Allah, Wa yas'auna fil ardi, kuma suna aiki a cikin ƙasa, halinsu fasadan, suna maɓarnata. Allah ya ce to idan an same su, ayyuqattalu, a ɗaura kashe su. To yanzu mu ne muna kama su sai mu kashe? Hukuma kenan. Ayyuqattalu, to sai a kai ma hukuma sai ta ɗaura kashe su. Aw yusallabu, ko a ɗaura tsire su. Aw tuqatta'a aydihim, ko a ɗaura yanke hannuwansu, wa arjuluhum, da ƙafafuwansu, amma min khilafin, irin na Fir'auna. Eh, shine min khilafin. Ka san da mutanen Annabi Musa suka yi imani, sai ya ce to za ku sha mamaki na. Ya ce in na yanke dama na hannu, to zan yanke kafa ta hagu. Eh, ai hannun dama ya yanke, saboda haka kafar hagu zai yanke. Cogalen ma kaga ba zai yi ba. Me ma muke cewa? Aw yunfau min al-ardi, ko a kore su daga ƙasa, doron ƙasa. Ka kore su daga doron ƙasa yana da ma'anoni da dama. Idan ka ɗauki mutum yanzu ka je ka kai shi life imprisonment, wanda yake da irin wannan hali, an sallami ɗan iska, an huta. Gidan yari, ka cicciɓe shi a kai shi gidan yari, a ajiye shi shekara irin na zamanin bari na soja, sai a ce an yanke maka shekara 300. Ka gane? Ka gane da ya cika 300 zai fita. Eh, ayyun fa min al ne. Ai dama me ake nema? A huta da ɗan iska ne ai. A yadda ƙwallon mangoro ne a huta da kuda. Saboda haka idan kuka kai shi gidan yari yanzu, aka ajiye shi, aka ce to an yanke mishi shekara 100, ka san dai ko shekaran shi ɗaya?
101 ne.
To zan san da zai fito ya shekarar shi na 101, to zai yi wani barna kuma? To auyun fa min al ardi, ku kore su daga ƙasa, sai ku je ku kulle su. In kuka yi wannan ma yayi. In kuka kashe su, amma ba wannan me ma wannan abun, amnesty ne ko menene na gwamnati ɗin nan? Amnesty ba? To ba amnesty, ba wannan yafiyan. Ka san gwamnati na zuwa yanzu sai a duba kawai, a ɗauki littafi, sai a ce to da wane da wane da Tanko da Lado da waye waye ka da Mudi, a ce to gwamnati ta yafe musu. To ba amnesty irin akan wayannan, babu. Domin shi in ka bar shi ya dawo, shi har abada hatsari ne a cikin jama'a. To
To ko foreign ne za ka mutum zai shekara 150.
Ai ba ma san me kake nufi da concurrently din ba.
Kai shekara 100.
In yayi dai, ni ina zaune nan ai. To ina jin ka.
Ai ba zan faɗi ba.
Ina jin ka, yi mun bayani. Ai ban sani ba, ilimi ne, faɗa me kake ni faɗa.
Lokacin da suke cewa shekara 400 ko 300. To 200 da zai.
A to ina laifi? 200 wasa ne? Akwai mai shekara 200 a nan ne? Ya ɗaga hannu. A to cewa yake wai to idan ma an ce concurrently ne, wanda idan an yanke wa mutum misali shekara 300, wataƙila 200 zai sai a sallame shi. To ina laifi? To ina laifi? Ko 100 zai da ba zai fito ba ko? To auyun fominal ardi kenan, ko kuma ku ɗauke shi a je a jefa shi wata ƙasa da bai san su ba kuma ba ku san shi ba, a jefa shi a daji. Yawwa, in kuma za ku ji irin shawara irin tawa ma, ku jefa shege a teku ku dawo. A ɗora shi a jirgin sama, sai an je tsakiyar teku a jefa shi kawai a juyo. Ai ba elif a to me dokan farko? Ayyu qattalu aka ce ai. Ko ba haka ba? Allah ya kyauta. Zalika, wancanan ka, lahum, yana gare su, khizyun, wulakanci, fi duniya anan. Duk wanda ya zama na sana'an shi kisa ne, to yana da wulakanci a nan duniya. To yanzu mu dawo, ina wancan da ya kashe 99? Ko kun manta shi? Ai akwai wanda ya kashe mutum 99 ko? Kuma ya zo ya riski malamin yanayin fatawa, malamin ma ya nuna mai ba zai wannan ba, shi ma ya ce to bari cika, ya kulle ƙofa da shi. Kuma da ya zo ma ya tafi, sai gashi Allah ya turo menene, mala'ika, bai ma ƙarasa rabin garin rahaman ba, ko wace ƙasa ce ma ta rahaman, oho, sai mala'ika suka jawo shi aka shiga da shi na rahaman Ubangiji. Kaga shi wani hadisi yana karanta maka in dai baka kashe ya wuce 100 ba, Allah zai gafarta ma. A to ka kalli siyakin magana me yake faɗa, in dai baka kashe ya wuce 100 ba, Allah zai gafarta ma. Allah saka da alheri, Allah ƙara arziki, Allah ya biya. Ko ba shine abin da ake faɗa ba? Saboda haka sai Allah ya ce walahum, yana gare su, fil akhiratin, alahira, azabun, suna da azaba, azimun, mai girma. Inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah, those who wage war against God, against the religion of God, wa rasulahu, and they wage war against the prophet, wa yas'auna fil ardi fasada, and they are walking on earth excessing, ay yuqtalu. If they are caught, God said that you should kill them, but not you.
Government should take action on it, not you. Please don't take action with your own hands. أو يصلبوا, or you should crucify them. Make a cross with them. But this is stated to the government, not an individual person, please. أو ينفوا من الأرض, or you should just take them away from the land. You should carry them out. Maybe you can take them to the prison, state maybe like 100 years imprisonment, or you should just tell them life imprisonment. أو تقطع, oh sorry, أو تقطع أيديهم, or you should cut their hand, وأرجلهم, and their legs, من خلاف, from separation. If you cut the right hand, then you should cut the left leg. أو ينفوا من الأرض, or you should take them out of the land. ذلك لهم خزي في الدنيا. This happens to them because they are having a disgrace in this world. ولهم في الآخرة عذاب عظيم. And in the hereafter they have a big torment, a big punishment. إلا الذين تابوا.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
إلا الذين تابوا, sai waɗanda suka ce to sun ji wa'azi, suka ce daga yau sun bari. To idan ka tuba, kar ka zama dankali ka zo ka ce, "To malam, mai hukuncin wanda ya kisa kaza?" Kul ba kai da Allah ka tuba ba, to bakinka alaikum, yi gaba. Domin akwai zunubin da ba a yafe shi. Mu dai yan adam ba ma yafe shi.
Haka ne.
Kwarai kuwa. Kana ji yanzu zaka ga mutum ya tuba, da an ganka da shi a ce, me ya haɗa ka da shi? Tsohon ɓarawo ne fa. Ka gane? Ko kuma sai ya zana ce, to a dai riƙa kulawa. Ka san an ce ɓarawo ko ya tuba zai ɓoye tsintuwa. Haka kawai a riƙa mai habaici, kuma wallahi ya tuba. To idan ka tuba ba wanda ya san kayi, to ba naka ba ne ka zo kana cewa, to wane, ni na kashe maka dan uwa, amma ina roƙo ka yafe mun. Dama dan adam bai da yafiya. Shi yasa wannan hadisin cewa da ake wai idan mutum ya je ya amfani da matan wani, ya je ya nemi gafaran shi, to zai gafarta mai a kiyama. Domin idan ya samu irin su wannan, ba kiran suna, ce mai a ba komai, ba komai, wallahi ka je kai ka ba komai. Zai mamaye shi ne a cikin ciyawa, in ya rabka mai sanda a kai, sai dai a ce an tsinci gawa an rasa dalili. Saboda haka duk barnan da ka yi, dama Allah ka saba mawa. To idan yau dama an ce ina bari ana sa baki a karatu, to daga yanzu za a daina sa baki, saboda yanzu an rama a duniya ce Fulani ba su da tausayi. Saboda haka من قبل أن تقدروا عليهم, sai wanda suka tuba tun gabanin ku riske su. Kaga wannan yana daidai da wancan ayan ta Suratul Nisa'i, innamat tawbatu alallahi lillazina ya'maluna su'a, ba shi ba, na gaban shi, من قريب din nake nema. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني ولا الذين يموتون وهم كفار, ba shi ba mana, من قريب shi din ne ko? Innama tawbatu ko? Yawa, to ai من قريب din nake nema, kusa din. Kaga shine من قبل أن تقدروا, kafin ku kama su, shine من قريب din. Domin kaga in Allah ya riga ya ce ya kama mutum zai mutu, sannan ya ce wai yayi kalman shahada ya tuba, to wannan tuba shi Allah baya amsa. Amma haka nan kawai yanzu kana wucewa sai ka ji an ce, kai, wannan sare-saren da kwacen waya da ake fa, duk wanda ya mutu wuta yayi, kuma duk wanda aka kama shi kashe shi za a yi. Sai ka ce, to insha Allah daga yau na bari. To ba naka ba ne na malamai wai a ce sai ka mai da wayoyin. To suna nan ne? Dama da yana da duke da zai aje wayoyin zai yi sata ne? Saboda haka to ba naka ba ne, daga nan sai ka tuba kuma kai ma Allah, Allah kai ma laifi, kuma tuba yana wurin Allah.
Kasuwa ya bai san ko me shi ba.
Ka kaddara ma ya sani, yana da wannan din maidawan ne? Shi mai Allah yake nema tuban, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim. To kawai ya ce Allah na tuba, Allah ka yafe mun, ba nashi ba ne ya je yana ca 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 da baki yana faɗe faɗe. Sai Allah ya ce fa'alamu, to ku daura sani ku mu'minnai, anna Allah, lalle Allah, gafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai jin kai. Allah ya ce illal ladzina tabu, unless they repent, min qabli an taqdiru alaihim, before you catch them red handed. If they repent to God before you people catch them, fa'alamu, verily you should know, anna Allah, surely God, gafurun, is a merciful, rahimun, forgiveful, anna Allah gafurun, gafurun, forgiveful, rahimun, merciful. So God has already forgiven them, but it is not on you When you repent, to come out and be declaring that so so time I have already do this and did that, it is not on your own neck. Your own is just to keep quiet. Seek your forgiveness from God, not from mankind. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhallazina amanu, Allah ya ce ittaqullaha, shine abin da ya hada mu anan. Ittaqullaha, mu kiyaye Allah. Kasa ana fassara ittaqullaha mu ji tsoron Allah ko? To ittaqullaha, mu kiyaye Allah. Ka san ko magana ake maka aka ce ka kiyaye wani, to ka shedi ya kai ka shedi. To ya ku wanda kuka yi imani, ittaqullaha, mu ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasilata, mu biɗi tsananta zuwa gare shi, shi Allah, wajahidu fi sabilihi, ku yi ƙoƙari a cikin hanyar Allah. Kaji inda zaka yi ƙoƙari, ba a hanyar siyasa ba. Kar a ce ai gaba ɗaya Kaduna State ba wanda ya kai Ayatul Lahi mai APC hidima, to kai a banza. To ba APC gama ba? Eh, ko kuma ce shine sarkin yaƙi na ADC, to kai aikin banza. Amma wajahidu fi sabilihi, shi ba a hanyar Allah ne zaka yi ƙoƙari. La'allakum, tsammanunku, tuflihuna, za ku samu babban rabo. Ya ayyuhal ladzina amanu, all you who believe in God and the Prophet and the Quran and the day of resurrection, ittaqullaha, be mindful of God. Ittaqullaha, be careful of God. Ittaqullaha, fear God in simple English. Wabtagu ilayhi alwasilata, seek ways to come closer to him. Wajahidu fi sabilihi, and strive very hard, but in the way of God, for his cause. La'allakum tuflihuna, so that you may prosper, so that you may become successful in this world and in hereafter. Innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة، ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle wanda suka ɗaura kankara dokokin Allah, suka ƙi yin imani da Alƙur'ani shi kaɗai. Law anna lahum, da yana gare su, ma fil ardi, abin da ke cikin ƙasa, jami'an, baki baki ɗaya, wa mislahu, da abin da ke cikin ƙasan kuma kwatankwacin shi na biyu, ma'ahu, tare da na farkon, kaga suna da ninki biyu kenan. Liyaftadu bihi, don su ɗaura neman fansa da shi, min azabin, daga azaba, yaumil qiyamati, ranan tsayuwa. Allah ya ce ma tuqbila minhum, ba za a amsa musu ba. Mu kiyayi Allah, shine dalilin ayan baya kafin a kawo mana wannan. Duk wanda kaga ya tashi a lahira yana neman ceto, wal kafiruna, kafiri shine azzalimi, shine yake neman ceto a lahira. Domin ko nan ne kaga kana neman wanda zai cece ka, to ina ganin dai akwai damuwa. Misali, makaranta ne aka yi jarabawa, ana neman maki 100, sai ka ci maki, dama ka san daga maki 50 ka wuce, to sai ka ci maki 45. To da ka ji an fara ce maka ka je wance wajen wance, ai lecturer saurayinta ne, to ka san baka ci ba. Shi yasa kake neman me? Ceto. Ai ceto kake nema, ya za ya ƙara maka maki 5 ka wuce. Da ka ji an ce ai ka je wajen wani, ai kawun shi ne lecturer, ko kuma ka samo 5,000 ka kai mishi, ko ka samu 50,000 ka bashi zai gyara ma paper ɗinka, ko ka je an ce maka ka je ka samu exam officer. Duka wannan ana yi, amma ba a cika yin sha A biyu ba. A biyu wannan Zaria ba? A ai A biyu bayan Allah ne, jikinka ne zai gaya maka da kyau. Eh, ai ni inda na san suna yin wannan a biyu, to faculty wa'ina latatattun ne yan education, domin su ne wanda na sani cewa su gayyan so ne. Ka san da ABU sun rena ka, to education za su baka. To su ne na san ana yin wannan din, kuma shi ma na gani ne. Amma in ka zo irin namu department din, ka zo irin engineering, ka zo medicine, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko dan BC ne kai sai kai carry over. Domin akwai professors din da suke ABU, ƴaƴansu na cikin su ma sun ba su carry over, ko matar shi.
Saboda haka wanda kaga ya ba ma matar shi faɗuwa ko ya ba ma ɗan shi faɗuwa, in kai mahaukaciya ta yi ka je nema alfarma wurin shi.
Nan ma wani ya bada.
Ka gane, eh?
Nan ma wani ya ba wata.
A nan ko?
Ya shi ma.
Ka ji ko? A nan ma nasu kasu wani ya ba ma ɗiyar shi carry over, kuma gashi nan shi a kasu ɗin yake ya gani. To kai yanzu dan Allah zaka je neman alfarma wurin shi?
Na'am.
Ai ka san ba zai yi ba. To duk inda ka ji mutum yana neman alfarma, to bai ci bane. Da ka tashi a lahira ka ji kana cewa ya za a yi, to baka yi abin da Allah ya ce ba. Amma da ka miƙe, fala khawfun alaihim, to baka ba ceto. Amma ka ji mutum yana neman yadda za a cece shi, to ta tsiya ta faru. Sai Allah ya ce liyaftadu bihi, dan su yi fansa da wannan abun da ke cikin duniya, min azabi yawmil qiyamati, daga azabar ranar tsayuwa. Ma tuqbila minhu, Allah ya ce a ba za a amsa musu ba. Walahum, yana gare su, azabun, azaba, alimun, mai raɗaɗin gaske. Innal ladzina kafaru, verily those who become disbelievers, law anna lahum ma fil ardi jami'an, if they possess all that is on earth, it is for them, wa mithluhu ma'ahu, and they have the same thing twice the same what they have on this earth, liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati, they should offer ransom with that, with such, min azabi yawmil qiyamati, from stopping them from that torment of the day of judgment or the day of resurrection. Ma tuqbila minhum, it will not be accepted from them. It is simply telling you that there is no any bribe in hereafter. If you mistakenly stand in the day after without good deed, sorry for you. Walahum azabun alim, and they will have a painful torment. Allah ne ce suna da azaba mai raɗaɗi. Yuriduna.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
To alhamdulillah, wani bawan Allah ya aiko da sadakan 20,000 na maganan carpet da muka yi ɗin nan, na kuɗin da ake haɗawa a wanke carpet. Eh, dan Allah a taimaka, a taimaka fi sabilillahi. In za ka yi, ka yi don Allah. Allah kuma ya sa a mizani, Allah kuma ya ma dukiya albarka. Duk masu aiko sadakoki, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Mu ma da muke zaune muke karanta littafin Allah, Allah ka ba mu ladan duniya da lahira. Amma Allah, dan Allah, Allah ka ba mu kuɗi mu ma kuma mu ciyar don Allah. Yuriduna, suna nufi ne, ay yakhruju minan nari. Shi yasa Allah ya ce in ma sun shiga wutan, a menene, a suratu Sa'ala ai ya ce menene, wa sahibatihi wa fasilati allati tu, sai ya ce mai wa mafil ardi jami'a. Shi dai kowa ma a sa a wuta, amma shi kadai ya tsira. Eh, bayan ma wai ba ma ba za a su dukiya ba, to rai din ma kuma na mutane yana so ya bayar. Sai Allah ya ce to yuriduna, su arna, duk wanda ya tashi a lahira yana neman ceto, suna nufi ne ay yakhruju minan nari, su dora fita daga wuta. Sai Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minha, har abada su ba su zame wanda za su fita daga wutan ba. Walahum, yana gare su, azabun, azaba, muqimun, mai wanzuwa, tsayayyen azaba, azaban da ba zai yanke ba. In ka ji ana cewa la maqdu'atin, to shine azabun muqim, kullun za a yi ta musu ne. Allah ka kare mu. Yuriduna, they wish, ay yakhruju minan nari, for them to get out from the hellfire. But God says, wa ma hum bikharijina minha, forever they will never get out from that hellfire. Walahum azabun muqim, they have a permanent torment. Walahum, it is to them, azabun muqim, permanent torment. It is to those who enter hellfire in hereafter. Do not make a mistake and enter hellfire. Nobody is going to get out of hellfire if he is already in. In hereafter, there is only two houses. There is only two parties. It's either you are in the heaven grace, that is, you are in the garden grace, or you are in hellfire. Anyone you enter, there is no going out from it. Wasariqu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Wasariqu, lado namiji da yake barawo goga, wasariqatu, da kande da ta shiga sha'anin da ba nata ba, barauniya. Allah sai ce faqda'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu su biyun. Sai bai ce faqda'u yadahuma ba, sai ce aydiyahuma.
In ka je na Suratul Yusuf, sai ce faqatta'na aydiyahunna. Akwai annabawan Allah da ya lissafa, sai ce ulil aidi wal absar. To nan gaba za mu yi karatun, ba yanzu ba, amma yanzu faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Jaza'an, wannan sakamako ne, bima kasaba, sababiyan abin da suka aikata. Shi ko wannan sababiya, nakalan bima kasaba, wannan azaba ne, nakalan minallahi, wannan azaba ne daga wajen Allah. Wallahu, shi ko Allah, azizun, mabuwayi ne, hakimun, gwani. Wasariqu, a male thief, wasariqatu, a female thief, faqta'u aydiyahuma, cut their hands. Jaza'an bima kasaba, this is a reward of what they did. Nakalan min Allahi, a punishment from God. Wallahu, Allah, wallahu, God is almighty and then all wise. Almighty and all wise. Wallahu azizun hakim. God is almighty and all wise. Amma faman taba.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
Faman taba, namiji ko mace wanda ya dawo ya ce ya tuba, ba wanda ya sha taba ba. Min ba'd zulmihi, bayan satan da yayi. Wannan an riga an yanke mishi hannu ne, sai zo ya ce ya tuba. To babu laifi. Ba a kama shi ba ne, shi da kanshi ya zo ya ce ya tuba, babu laifi. Sai Allah ya ce wa aslaha, kuma ya gyara. Fa inna Allah, lallai Allah, ya tubu alaihi, Allah shi ke karɓan tuba akan shi. Mu ba ma karɓan tuba, amma kuma mu iya bakin mu dan girman Allah. Kar ya zama na mutum yayi barna a baya da ya tuba, kuma yanzu a zo ana jifan shi da abun. Wani ba sai ga hajikokin shi.
Ko ba san yayi ba ya zo ya
Ba a san, a'a, ba ma shi ya faɗa din ba. Ƙarshen ta ai an sani a gari ne, amma kawai saboda azaban da aka taɓa yi mai da aka kama shi, sai ya ce ya tuba ya bari, kuma ya dawo mutumin kirki. Hala ma sai zama ya lada ne hala, ka gane? To ya zama mutumin kirki, amma kuma ko me za a yi, ko aure dan shi ya je na ya ce a'a, kar ku bashi. Me yasa? Ka dai ka bari kawai, ka bari tafi, ka wuce, ka bashi, bashi ya wuce. Ka gane? Bashi ya wuce. Sai ya wuce, to ya ce ai lokacin ba a haife ku ba, ai uban shi nan ai barawo ne. To yanzu in ka ɗauko 'yar gidan, to billahi lazi za ta riƙa caje maka kuɗin ka aljihu, ita ma ɓarauniya ce za ta zama, domin abin gado ne. To musulunci bai son haka, amma fa baka isa ka hana a cikin Hausawa ba. Ka gane? Wannan al'ada ne ta cikin Hausawa dai, illan lama mu sai a riƙa istighfari, Allah ya yafe. Amma al'ada ne ta cikin Hausawa, amma kuma bayi da kyau, musulunci ya hana. Wanda ya tuba to a bar abin ya a batu bake. Amma ka san mu Hausawa muna rena tubabbu. Da an yi ma yanzu da zaka kira waya, salamu alaikum, salamu alaikum, haba da Allah ina jinka, sai ka ce wani sabon tuba, ka fi ka ishe da sallama. Wai shi sabon tuba shine mai sallama, shi gogaggen muminin shi baya yi. Ka gane? To kuma shi kowa tuban nan yayi, neman gafaran Allah ake yi. Inna Allah yuhibbu tawwabina. To Allah ka karɓi tuban mu. In ka je ma wannan ƙarshen Suratul Nasr, sai ya ce innahu kana tawwaba, shi mai yawan karɓan tuba ne. To Allah ka karɓi tuban mu. Faman taba, duk wanda ya daura tuba, min ba'd zulmihi, bayan satar da yayi, shine zaluncin sa, wa aslaha, ya gyara halayensa, ya gyara aikinsa tsakanin shi da Allah, fa inna Allah, lalle Allah, ya tuba alaihi, Allah zai karɓi tuban shi. Ko da gundulmin hannun gare shi nan, an dai yanke hannun ko na ma manta ban yi magana arnan cikin gida ba. Ka san su suna tambaya, to ku da kuka ce Qur'ani, ina ne za a yanke? Ka bari in kai satan ka zo, za mu gwada ma ina za a yanke. Eh, yanzu ba mu san ko ina ba ne, amma in kai satan ka zo za mu gwada ma. Fa inna Allah, lallai Allah, gafurun rahimun, Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah sai ya ce faman taba. But if any one of the thieves repent min ba'di zulmihi, after his wrongdoing, wa aslaha, and he now become a good person, wa aslaha, he repairs his deed, he now corrects his deed, fa inna Allah, surely God, yatubu alayhi, Allah will accept his repentance. Inna Allah, surely God is most forgiving, ghafurur rahimun, and most merciful. Alam ta'lam, sura aya 1.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Alam ta'lam, don't you know, you Prophet Muhammad, anna Allah, surely God, Lahu mulku samawati, he has power of heaven wal ardi and earth. He has control over earth and heaven. Yu'adhibu man yasha'u, he torments who he wishes, wa yaghfiru liman yasha'u, and he forgives who he wishes. Wallahu ala kulli shay'in qadir. God has power over everything. Mun sallame yan turanci. Alam ta'lam, shin baka kaura sani ba ne, anna Allah, cewa lalle Allah, lahu mulku samawati, Allah shike da mulkin sammai, wal ardin, da ƙasa. Yu'adhibu Allah, Allah yana azabtar da mai yasha'u, wanda Allah ya ga dama, wanda ya nemi azaban Allah shi Allah ke azabtarwa. Wa yaghfiru liman yasha'u, Allah yana gafarta ma wanda ya nemi gafararsa ne, domin duk abin da ka siya shi za a baka. Wallahu, shi Allah, ala kulli shay'in, bisa dukkan komai, qadirun, Allah mai yawan iko ne. Allah ka samu gama lafiya. Sai ra karatunmu guda ɗaya na sallan magariba. Kai bako ne, ashe saka ke zare mu ido, baka san me ake ba. To, jiya mun yi maganar sallan la'asar, to yanzu saura sallan magariba. Daga yau ana bin mu bashin guda ɗaya ne, sallan isha'i. Daga nan shikenan mun kai sadaqallahu azim. Yanzu ga na sallan magariba. Yace ɗarafayin nahari ko? Sai ya ce kuma gasaƙin laili, daidai wannan kawai aka yanka nan. Sai kuma fala uqsimu bishafaqi. Dama me ya jajaja din? Ba shine lokacin magariba ba? Shine shafaqi din aiko? To guda uku ne inda Allah ya yi magana sallar magariba kenan. To idan ka duba, muna da sauran minti nawa ne? Ya kai awa 1 ko bai kai ba? Eh? A to za mu yi minti 5 zai yi. Ɗarafayin nahari, ɗa'un ɗauka, ɗarafayin nahari, ɗa'un yana da 26, ra'un yana da 8, fa'un yana da 13, ya'un yana da 6. Annahari, ai ba ma sai mun yi a ɗarfain nahari ba, ba mun yi shi jiya ba. Ɗarfain nahari 75. Ga sakin laili za mu yi. Goge. Ga sakin laili, gainun 27, sinun 15, ƙafun 14, alifun 1, lamun 2, ya'un 6, lamun 2, ya zama na 67. Dama ɗarfain nahari jiya mun yi shi yana da 70 da, kaga ka samu na? To sai ka haɗa shi kuma da ashafaki, alifun 1, lamun 2, shinun yana da 21, fa'un yana da 13, ƙafun yana da 14. Za ka samu 51 kenan, ya zama na 190 da, to 193, 19 zai shiga a cikin shi so nawa? Na gode, ɗan kasuwa ya ce so 10, haka ne. To 19 so 10 nawa? To idan ka cire 193 a cikin 190, sura nawa? Raka'an magariba nawa ne? To yanzu wanda yake bin mu? Isha'i. Daga nan in ka ga dama ka ce renin wayo ne, ilimi ne na Allah, kuma littafin waye? Mu bayin waye? To shikenan, in ka ga dama ka bi, in ka ga dama ka bari. A to, sadaqallahu azim. Allah kuma ka sa mu gama lafiya. Eh, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka yi mana mai kyau duniya da lahira. Allah ka raba mu da wahala, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da kunci, Allah ka raba mu da jin haushin juna, ko mu riƙa yi ma juna hasada. Allah ka ƙara mana soyayya a tsakaninmu. Allah ka yi mana arziki duniya da lahira. Allah ka ƙara mana ilmin alqur'ani da aiki da shi. Wa'anda suke aiko sadakoki, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah kuma ka sa mana a mizani wannan ibada da muke. Allah, dan girman Allah, Allah ka amsa mana, Allah ka yafe mana, Allah ka amsa mana wannan ibada. Arama.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.